Alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. A kwanakin baya akwai rahoto da muka fitar muku akan cewa akwai wani matashi wato da yake yaudarar 'yan mata. Ɓarawo ne, in ya ga 'yan mata, ya ga budurwa, sai nuna mata yana santa, musamman in tana wucewa ya ga alamun akwai waya mai tsada a hannunta, sai ya bi ta, ya bi ta har gidansu, wanda kuma sai ya fara ƙoƙari yana neman soyayya da ita, wanda sai ya fara soyayya ta dan fara amincewa da shi, ta nuna wa iyayenta wannan saurayi, sai ka ga wato a ƙarshe in ya ɗan shiga jikinta sai ya fara karɓar wayarta dai a hankali ana wasa kawai. Wata ran kuma in ya ɗan wasu 'yan dabaru, wato sai ya sace wayan ya gudu.
Tsakanina da Allah, abin da ne aka kawo ni nan, to na je wurin wasu 'yan mata na ne, to na karɓi wayoyinsu da zumma cewa zan canja musu wasu, to kuma ban dawo musu da su ba. To shine abin da ya sa.
A taƙaice, irin da me wanne sila kake zuwa?
Gaskiya farko dai na je musu da zumma cewa ina son su, kuma da gaske ina son su, zan aure su. Shine abin da yake kai na wurin su.
Na tafi gida, muna ta soyayya da shi, muna ta soyayya da shi, to har abin ya kasance har mahaifina ya kira ni ya zo wurina zance. To Allah ya ƙaddara sai ya tafi mun da wayata.
Ke waya nawa ya tafi da ita a gidanku?
Gaskiya waya ɗaya tawa ce ya tafi da ita.
Kuɗinta ya kai nawa?
82,000. Amma wannan bawan Allah in har zai shiryu, ya daina abin da yake kwata-kwata a rayuwarsa, ya gyaru ya zamo mutum nagari. Ni gani nake na yi mu'amala da shi na aure shi ba wani abu ba ne ba.